Wannan shine zama na 22 a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a wannan masallacin da ke unguwar Kokorod. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatun namu. Jiya mun kammala bayani akan mafi sharrin ƙungiya wadda mafi sharrin mutane suka kafa domin yaƙi da addini da kuma tunanin ɗan adam baki ɗaya, wato ƙungiyar Freemasonic, ƙungiyar da Yahudawa suka kafa domin su cire dukkanin mutanen duniya daga addinansu, daga al'adunsu, daga tunaninsu, su game su akan addini ɗaya, tunani ɗaya, kuma al'ada ɗaya, wato addinin Yahudu wanda suka tsiro da shi daga baya-bayan nan, addinin da ba a taɓa gaskata Allah a cikin shi ba, addinin da ba a taɓa gaskatar da wahayi a cikin shi ba, addini ne na mutane waɗanda ba su taɓa imani da Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. To mun kammala bayani akan waɗannan mutanen, inda muka ce asalinsu daga Annabi Ibrahim ne, kun ga ashe ‘ya'yan mallam ne, amma kuma sun ƙi halin mallam. Wannan manuniya ce da cewa don kana da zumunci da wani mutumin kirki, wani annabi ne daga cikin annabawan Allah, ko manzo daga cikin manzannin Allah, ko wani daga cikin salihan bayan Allah, to wannan kaɗai ba zai wadaci ka ba. Babu shakka sai ka bauta ma Allah kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore kowane mutum ya bauta mishi. Idan ba haka ba, zumuncinka da wani mutumin kirki ba zai amfane ka da komai ba, domin ko mun ga abin da zai faru ga Abu Lahab, wanda babu shakka Abu Lahab dangi ne na Annabi sallallahu Alaihi wasallam, yana matsayin uba ga Annabi sallallahu Alaihi wasallam. To, amma da bai bi karantarwar Annabi ba, ya zamo cikin waɗanda suke faɗa da Annabi, har ma yana bin Annabi a gureren da Annabi ke wa'azi, bakin ɗakin Ka'aba ko kuma inda mutane suke taruwa inda Annabi ke karanta musu saƙon Allah. Sai Abu Lahab ya bi shi yana faɗin ƙarya yake yi, mahaukaci ne. Bugu da ƙari, akwai taron hajji da Larabawa kan yi tun gabanin aikuwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Domin tun lokacin Annabi Ibrahim ana aikin hajji. Daga baya ne al'adu da ɗabi'u na jahiliya suka shiga cikin aikin na hajji, har ya kasance wasu na ɗawafi babu sutura ga jikinsu tsirara. To a guraren taro irin na aikin hajji, da sauran tarurruka da Larabawa ke yi a garin Makka, Annabi yakan bi su yana karanta musu saƙon Allah. To Abu Lahab yana cikin waɗanda suke bin Annabi sallallahu Alaihi wasallam suna ƙaryata shi, har ma wani daga cikin waɗanda Allah ya albarkata da karɓar musulunci. Ya ce yakan tuna da lokacin da ya fara ganin Annabi a daidai filin Arfa, mutane sun tattaru ana ta aikin haji. Annabi ko na ta wa'azi ga mutane. Ya ce sai na ga wani mutum a bayan shi yana bin shi yana cewa maƙaryaci ne, bai da hankali, yana sukan shi. Ni ce wai wancan wane ne?
Sai aka ce mini ai Muhammad ne, shi ne wannan da ke da'awar Allah ya aiko shi. To shi fa wancan da yake bin shi yana ƙaryata shi, aka ce ai amin shi ne Abu Lahab. Haka suke ba dare ba rana, duk inda Muhammad ya sa ƙafa shi to Abu Lahab zai sa ƙafa shi shi ma ya ƙaryata shi. To har Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya yana mai suka, yana mai aibantawa ga Abu Lahab. Hadisan Annabi sallallahu Alaihi wasallam sun karantar da dalilin saukar ayar. Wani lokaci Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya hau wani dutse daga cikin manyan duwatsun garin Makka, domin garin Makka kewaye yake da duwar wasu. Ya taka wannan dutsen sai ya yi kira, ya sabaha. Mutane wanda duk ya ji sauti ana kira, ga al'ada ya san akwai wani al'amari da ke faruwa, don haka za a ruga domin a ji menene ke faruwa. Kamar dai a sa mota a laƙa mata spika ana yawo ana shela, wanda duk ya ji irin wannan sautin sai ya kashe kunne, me ke faruwa? To su a wannan lokacin da ba mota ba spika, wanda duk ya hango wani al'amari wanda yake so ya ja hankalin mutane a kan shi, to zai taka dutse daga cikin duwatsun na garin Makka, sai ya yi kira bi a'ala sautihi. Su ko mutane duk wanda ya ji zai aje aikin da yake ya zo, wani kuma zai wakilta wani ya ce ka je ka sauraro muna me ke faruwa. To a wannan lokacin sai ga sautin ya kasance sauti annabi. Mutanen Makka kuma sun san annabi ba mutum ne mai ƙarya ba, ko ba mutum ne mai wasa ba. Labudda duk abin da ya fito daga bakin annabi a saurari wannan al'amarin. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba mutane suka harhaɗu, wuri ya cika da jama'a. Annabi na akan dutse, ga jama'a sun taru ƙasan dutsen. Shi ne fa annabi ya ce musu, idan na ba ku labari, na ce a bayan dutsen nan akwai rundunar makiya wadda ta yi muku sammako, ta maraito muku, ta zo domin ta kawo muku hari, za ku gaskata ni? Suka ce, don me ba za mu gaskata ka ba, domin ku ba mu taɓa shaidar ka da yin ƙarya ba. Sai ce musu, wallahi ni manzon Allah ne zuwa gare ku, na zo ne domin in isar muku saƙon Allah, ku ji tsoron Allah ku bauta mishi gabanin azabar yini mai tsanani ta auku a kanku. Wasu daga cikinsu wannan maganar ta fara ratsa zuciyarsu. Wasu daga cikinsu suna jin kamar ma za su buɗe baki su ce sun yi imani. Sai Abu Lahab kawai ya miƙe a tsakiyar jama'a. Ya ce, Ali haza jama'atana, ya don wannan ne ka tara mu? Sai ce, tabballaka, lalle taɓewa da hasara sun tabbata gare ka. Annabi bai ji daɗin wannan kalmar ba. To amma shi annabi ba shi kiwa kan shi faɗa ba. Haka ma mumini ba shi kiwa kan shi faɗa ba, Allah ke musu faɗa. Domin ku ba suna kira ne zuwa ga tafarkin kansu ba, suna kira ne zuwa ga tafarkin Allah. Nan take sai ga mala'ika Jibril ɗauke da wahayin Allah. Aka zuwa annabi sallallahu Alaihi wasallam da wannan wahayin. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Yada abi lahabin, hannun Abu Lahab, hannayen shi, domin yada ne yake.
Sai aka shafe nunun domin idafa, sai ya koma yada Abi Lahabin, wato hannuwa biyu na Abu Lahab, tabbat sun yi hasara, sun taɓe, kuma sun ƙunƙunce, wa tabba kuma sun ƙara hasarar, sun ƙara ƙunƙuncewa. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Maluhu dukiyar shi, wane addamiru yarji'u ila aqrabi mazkurin wa huwa Abu Lahab. Don haka dukiyar Abu Lahab ma agana anhu bata wadatar da shi da komai ba. Dukkanin abin da yake bugun gaba da shi na ya tara dukiya, shi babban attajiri ne, to dukiyar ba za ta iya kare shi daga fushin Allah ba, dukiyar ba za ta iya kare shi daga azabar Allah ba. Don haka ma agna anhu maluhu, maluhu dukiyar shi, wa ma kasab da abin da ya sana'anta, ko kuma wa ma kasab da ‘ya'yan da ya haifa, ma agana anhu ba su wadatar da shi da komai ba, domin ku a yinin kiyama za a halarto da dukiyar da ya tara, tsakanin bayi da raƙumma da sauran dabbobi da duk wani nau'i na dukiya wadda ya tara. Sannan wa ma kasab da ‘ya'yan da ya haifa ga baki ɗaya za a taro su guri ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fori mala'iku su ɗauki Abu Lahab su jefa a cikin wuta. A lokacin da za su jefa shi a cikin wuta, babu raƙumi ɗaya daga cikin raƙumman shi da zai cewa a jefa su tare. Haka ma babu wani bawa daga cikin bayan shi da zai cewa a jefa su tare. Bugu da ƙari babu ɗan ɗa daga cikin ‘ya'yan shi wanda zai ce a jefa su tare ko kuma ya ce zai yi faɗa kada a jefa shi. Don haka sai yasla naran za ta lahab. Lallai zai ƙonu a cikin wuta ma'abuciya harshe. Wuta ce wadda take ruruwa tana da harshe ba garwashi kurun ba ce. To Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona Abu Lahab a cikin wannan wutar. Wamra'atuhu, haka ma da matashi Hammalatal Khatab, wadda take ɗaukar ƙiraruwan itace. Malamai suka ce tana ɗaukan ita ƙiraruwan itace ne na hasa gulma, ta shiga wancan gidan ta hasa wutar gulma, ta ɗauki gulma ta koma wancan gidan. Haka matar tashi take zagayawa, duk gidan da ta shiga ba za ta fito ba sai ta haddasa sharri. Kuma ita ce matar nan wadda ta ce za ta ci mutuncin Annabi sallallahu Alaihi wasallam, domin ko ta ga mijinta mai dukiya ne. Don haka ta taso tana neman ina Muhammad yake, wanda yake zagin mijina, wanda yake faɗin miyagun kalmomi akan mijina. Tana tambayar mutane su gwada mata inda Annabi yake. A hankali a hankali har aka kai ta aka nuna mata yana can bayan wancan gurin, ki je za ki same shi a gurin. Matar ku ta miƙe. Daga nesa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana zaune tare da As-Siddiqul Akbar. Ya ce, ya Ababakarin fa waccan matar ka gane ko wace ce? Ya ce, ai wance ce ce, yi haka ne. Ya ce, kaji kaji abin da ta zo ta yi, amma ka jira ka ga me zai faru gare ta. Nan take Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karanta wata aya daga cikin ayoyin Ƙur'ani. Matar na zuwa ga manzon Allah zaune na kallonta, ga Abubakar zaune, take ce ma Abubakar, ina abokinka yake? Wallahi bata ga manzon Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hijaban masturan tsakaninta da Annabi, don haka ba ta ganin Annabi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam na dariya yana kallonta. Ita ko abin da take faɗi, ka faɗa ma abokinka, duk ran da na gamu da shi fa, to ba za mu kwashe ta da mara ba, domin ko lalle akwai cin mutunci. Ta gama faɗin abin da take faɗi ta juya. Abubakar fa mamaki yake yi. Ga mutum gaban mace tana sababin faɗa da musiba ba ta gan shi ba. To ai wannan wani sirri ne kurum daga cikin sirrin Alƙur'ani, wanda babu shakka Alƙur'ani magani ne ga kowane irin al'amari. La haula wala quwwata illa billah. To kun ga Abu Lahab yana da zumunci mai girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma zumuncin shi bai tsirar da shi ba. Tun bai mutu ba ma an faɗi an ce ɗan wuta ne. Haka ko mutuwar ta zo ta same shi, ya mutu a matsayin ɗan wuta. Akwai manyan mutane daban-daban waɗanda suka rayu suna da zumunci da mutanen kirki daban-daban, amma saboda ba su bi tafarkin na mutanen kirki ba, sai ya zamo musu hasara, zumuncinsu ba zai amfane su ba a yinin kiyama. Duk da ceto wannan da ake yi, babu shakka ceto gaskiya ne, Annabi zai ceci mutane daga wuta, bugu da ƙari annabawa za su ceci wasu mutane daga wuta. Sa'an nan muminai da salihan bayi za su ceci wasu mutane daga wuta. Mala'iku ma Allah zai ba su ceton wasu mutane daga wuta, sa'an nan akwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai ceta daga wuta. Ceto nau'i biyar ne, kuma dukkaninsu hadisan Annabi sallallahu Alaihi wasallam ingantaci sun tabbatar da su. To idan mutum ya mutu bai yi imani ba, to ceton nan nau'i biyar da na ambata a yanzu babu wanda zai amfane shi, sai fa ceto ɗaya wanda za a baiwa Annabi sallallahu Alaihi wasallam, wanda zai yi ga mutumin da ba mumini ba ne, bai taɓa imani da Allah ba. Zai same shi a tsakiyar wuta, a can ƙasan ƙasan wuta, sai ya fitar da shi ya kawo shi bakin gaɓar wuta. Sai a aza garwashi ƙwara biyu ya taka a samansu. Shi ne mafi sassaucin azaba a yinin kiyama, amma kuma zai riƙa jin cewa ya fi kowa tsananin azaba. Domin ko garwashin nan biyu da ya taka, ƙwaƙwalwan shi fa tana tafasa da zafin waɗannan garwashin. Zai tsaya a kansu, sauran jikin shi ba a cikin wuta yake ba, amma saboda zafi ƙwaƙwalwan shi tana tafasa. Duk abin da zai sa ƙwaƙwalwa ta riƙa tafasa ya nuna jini shi ma ya tafasa. Sai kaga yanda zuciya ke buga jini wanda ke da zafi kamar tafasashen ruwa. Kuma ka san ruwanka da kake sha suna tafasa ne ga yanayin zafi, temperature na 100 degrees Celsius. Ita ko wutar jahannama, a yinin kiyama za a jefa rana ciki a ƙona. Alhalin kasancewar surface temperature na rana ma'aunin zafi 6,000 ne, 6,000 degrees Celsius. Internal temperature na rana, zafin ya haura ya girma matuƙa, ya kai 20 million degrees Celsius. To ranar fa za a jefa ta cikin wuta a ƙona. Abin da yake da zafin 20 million degrees Celsius, idan aka ƙona shi a cikin wuta, to ita wutan menene zafinta? To ashe kaga jinin ba boiling kawai yake ba, is super boiled blood.
Jini ne wanda aka tafasa, zafin ya wuce zafin tafasasshen ruwan zafi. To haka zuciya za ta riƙa buga jinin yana zagayawa a ko'ina cikin jiki. Gashi ko jikin ɗan wuta ba za a bar shi kamar yadda jikin shi yake a duniya ba. Domin jikin ɗan adam a duniya jiki ne mai rauni, ba zai iya ɗanɗanar azabar Allah ba. Azabar Allah ta fi ƙarfin jikin ɗan adam yadda yake rayuwa a duniya. Don haka za a kaurara jikin shi, kamar yadda muka taɓa bayani, hauren shi ɗaya zai yi girman dutsen Uhud. Wanda bai ga dutsen Uhud ba, sai a ba shi ƙaramin misali. A ce hauren shi ɗaya ya yi girman Zuma Rock wanda yake Abuja. To sai ka kwatanta idan haure ɗaya ya yi girma haka, haure 32 cikin wani irin baki kenan. To ya sauran jikin yake? Ka kalli kaurin fata, babu wata gina da muke da ita a doron ƙasa yau wadda kaurin ginan zai kai kaurin fatar ɗan wuta. Duka wannan domin ya ɗanɗani azaba. To idan mutum bai yi imani da Allah ba, ko ya mutu yana aikata wani aiki na shirki, wanda Allah bai gafartawa ga aiki na shirki wanda mutum ya mutu yana aikatawa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To idan mutum ya mutu akan haka, babu shakka ceto ba zai iya samun shi ba, zai dawwama a cikin wuta. Sai fa wannan ceton da za a bai wa annabi ya fitar da mutum ɗaya daga can ƙasan wuta, ya maishe shi bakin gangar wuta, inda garwashi biyu na wuta kawai ne suke taɓin jikin shi, amma kuma zai riƙa jin ya fi kowa tsananin azaba. La haula wala quwwata illa billah. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari wanda na saba karanta hadisin a nan, wanda ke bayanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun ga Banu Isra'il suna bugun gaba da cewa jikokin Annabi Ibrahim ne ko? To sai ga wanda shi kuma zai iya bugun gaba ya ce mahaifi ne ga Annabi Ibrahim, wato Azara. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci abin da ya faru tsakanin Azara da Annabi Ibrahim a cikin Ƙur'ani. Annabi Ibrahim ya faɗa ma Azara, fa na barra daga abin da kake bauta ma da kai da sauran jama'ar da ke bautan gumaka. Suna bauta ne a ƙasar Iraki. Akwai guri wanda ake kira Temple of Fire, wanda har bisa ga wannan lokacin gurin yana nan. Ginin wurin tsofan wuri ne wanda ake zaton cewa ya zarce shekaru 4,800 a duniya. Yana nan a cikin ƙasar Iraki. Wanda mutanen lokacin Annabi Ibrahim a nan ne suke bauta, kuma a nan ne Annabi Ibrahim ya sassare gumakan da ya sare, waɗanda ya wowota al'ummar shi da su. Wurin har yau da nake magana yana nan ba a rushe shi ba. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bancin barranta da yi daga mahaifin shi, suka rabu, mahaifin nashi bai musulunta ba har ya bar duniya. To sai dai Annabi Ibrahim yana da wani alkawali da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi, na cewa a yinin kiyama ba zai bakanta mishi ba, zai faranta mishi rayuwa a yinin kiyama. Don haka Annabi Ibrahim ya ɓoye wannan a cikin rayuwar shi, na cewa idan yinin kiyama ya zo, to ai zai iya amfani da wannan daman ya nuna ma Ubangiji cewa rayuwar shi fa za ta ɓaci idan aka wa mahaifin nan nashi azaba.
Sai ya kasance ceto ga mahaifin shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Hadisi na a littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa. Hadisi na 3350 da hadisi na 4768 da hadisi na 4769. Hadisi ne wanda Bukhari ya tike isnadin shi zuwa ga Abu Huraira. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira yake cewa, Annabi sallallahu Alaihi wasallam yana faɗi, yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qataratun wa gabara. Annabi Ibrahim zai haɗu da baban shi Azara a yinin kiyama. Alhalin fuskar Azara ta cika da wulaƙanci kuma da ƙura. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara ula'ika humul kafaratul fajara. Tunda Azara ya mutu yana bautan gumaka, babu shakka zai tashi yinin kiyama fuskar shi tana cike da wulaƙanci da kuma ƙura, alamar da mutane ke amfani da ita su bambanta tsakanin ‘yan wuta da ‘yan aljanna a cikin taron kiyama. Mahaifin Annabi Ibrahim sai ya zo gun Annabi Ibrahim. Alhalin kasancewar Annabi Ibrahim yana cikin mutane masu daraja ta ƙoli a yinin kiyama. Domin ku Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce mutane za su tashi a farfajiyar kiyama tsirara, mata da mazansu babu wanda yake sanye da sutura. Ya ce awwalu man yuksa Ibrahimu, farkon wanda za a fara sanya masu tura a wannan yinin shine Annabi Ibrahim, Khalilur Rahmani, majidaɗin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana tsaye cikin matsayi mai girma a yinin kiyama. Sai mahaifin shi Azara ya tare shi ya ce, ya kai ɗana, a duniya na saba maka ban bi ka ba, ga abin da na wayi gari a cikin shi yau. To ka roƙa mini Allah ya fitar da ni a cikin wannan yanayin. Na yi alƙawalin zan riƙa bin ka, duk abin da kake faɗi zan riƙa bin wannan abin. Rana ce fa wadda waɗanda ba su bi Allah ba za su riƙa cizon yatsa, za su riƙa baƙin ciki suna kuka ina ma a ce za a mayar da su duniya su bauta ma Allah. To Azara yana cikin masu irin wannan da na sanin da kuma wannan baƙin cikin. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannun shi, ya roƙa, ya Allah, innaka qad wa'adtani, ka yi mini alƙawali ya Allah tun a can duniya, cewa ba za ka baƙanta mini rai ba a yinin kiyama. Ya ce, to wani irin baƙin ciki ne mafi girma ga a ce anna abifin nari, ubana na wuta? To gashi ko alƙawali ne na Allah, wanda kurum zai samu rabon shiga aljanna shine wanda ya bauta ma Allah. Wanda duk bai bauta ma Allah ba, ba za a sa shi aljanna ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar ma Annabi Ibrahim da magana. Tare fa da cewa Annabi Ibrahim mutum ne mai matuƙar daraja a gurin Allah. Malamai na ganin tun daga aikowar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, duka sauran annabawan da suke zuwa daga cikin tsatsan shi ne, daga cikin zuri'ar shi ne. Kuma malamai suna lissafa shi a cikin ulul azmi minar rusul. Bugu da ƙari ma malamai suna ganin a cikin ‘yan adam Idan aka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wani mutum da yi darajar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To fa ya roƙi Allah, amma kuma wani irin jawabi ne Allah Maɗaukakin Sarki zai yi ga roƙon da Annabi Ibrahim ya yi? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Inni haramtul jannata alal kafirin." Ya Ibrahim, babu shakka ni Ubangiji na haramta aljanna akan kafiri. Gashi ko mahaifin nan naka ya mutu ba akan musulunci ba. To, amma domin kada a bakanta ma Annabi Ibrahim, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira ga Annabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, ma tahta rijlaika, ai, unzur ila ma tahta rijlaika, kai dubi zuwa ga abin da yake ƙarƙashin ƙafafuwanka." Uban yana gurfane gaban Annabi Ibrahim yana kuka yana roƙon a yi mishi hanzari a mayar da shi duniya ya bauta ma Allah. Annabi Ibrahim na mai da kan shi ya duba sai ya ga an mai da uban ya koma kura, kuma kuran ma ta yi wanka da kayan ƙazamta. Sai a ce ma mala'iku su kama wannan kurar su jefa ta a cikin wuta. Malamai suka ce an yi haka ne domin kada Annabi Ibrahim ya ga mahaifin nashi da surar shi an ɗauke shi an jefa a wuta, sai ya kasance dai bai ga mahaifin shi a sa'ilin da ake jefa shi wuta ba, abin da ya ga an jefa wuta ita ce kura. Wasu malamai suka ce an mai da uban kuran ne domin a gwada ma uban kuskuren shi. Cikin dabbobi babu dabbobin da ake siffantawa da wauta kamar kura, ko tatsuniya ta yara ake yi, ana siffanta kura a matsayin dabba mai wauta. To babu ko mutum mai wauta irin wanda zai haifi maji daɗin Allah, sa'an nan ya kasa bauta ma Allah, har ya mutu ba a kan musulunci ba. Annabi Ibrahim shi ne maji daɗin Allah. Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake cewa, "Inna Allah takhazani khalilan kamar takhaza Ibrahim khalila." Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe ni matsayin maji daɗin shi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin maji daɗi. Da duk wanda zai haifuwar maji daɗin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sa'an ya ƙi bauta ma Allah har mutuwa ta ɗauke shi ba a kan musulunci ba, babu shakka shi ne mafi wautar mutane. To sai a mayar da shi kura domin a nuna da a cikin dabbobi yake, to da babu shakka zai kasance kura, dabba mai tsananin rashin tunani da kuma tsananin wauta. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, wanda duk ke son ya samu aljanna to ya bi Allah. Kada ka ce kana da wani ɗan uwa wanda ke bin Allah ko kana da wani uba wanda ke bin Allah, don haka ka samu garanti na kai ta saba ma Allah. Wallahi a yinin kiyama da kai da ɗan uwan naka babu wanda yake son ganin wani. Mahaifin naka da kake gani yana bin Allah, kake gani a matsayin garanto gare ka na kai ta saba ma Allah. Babu shakka da kai da shi a yinin kiyama babu wanda yake gurin ya ga wani. Wallahi rana ce radda mutum ke gudun mahaifin shi. Rana ce radda uwa ba ta son ta ga ɗanta. Rana ce wadda wani aboki bai son ya ga abokin shi. Sai fa abokani waɗanda suka haɗu a wajen aikin Allah. Suka a wannan yinin za su riƙa neman juna, su nema juna albishir kuma suna taya juna murna. Alƙahillau yawma izin ba'aduhum li ba'adin adu Illal muttaqin. Abokani a wannan yinin ɓangaren su maƙiyi ne ga ɓangare, sai fa masu taƙawa, waɗanda abotarsu ba ta shan giya ba ce, ba kuma ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ba ce, ba abota ce ta neman mata ba, kuma ba abota ce ta aikata wani fasadi ba. Abota ce ta karatun Alƙur'ani, abota ce ta ƙiyamun laili, abota ce ta ayyuka nagari daban-daban. To irin wannan abotar za ta zarce har cikin aljanna. Amma abota wadda aka gina bisa ga sabon Allah, wallahi a yinin kiyama gudun juna za a riƙa yi. Idan an haɗu a cikin wuta kuma za a riƙa jifar juna da baƙaƙen maganganu. Har ma wani ɓangare na roƙon Allah ka ƙara ma wani ɓangare azaba. Su ƙananan za su riƙa roƙon Allah, manyanmu ne suka ɓatar da mu. Su ce, ya Allah, mun bi manyanmu ne, sadatana wa kubara'ana, da kuma waɗanda suke manyanmu. Fa adalluna sabila, suka ɓatar da mu daga hanya. Rabbana atihim du'ifaini min al'azabi. Ya Allah, ka ba su linki biyu na azaba. Wal anhum la'anan kabira, ka la'ance su la'ana mai girma. Wallahi haka mummunar abota da mummunar zamantakewa za ta ƙare. Yini ne wanda babu wanda ke son ya ga wani sai fa in sun shuka alkhairi. Don haka wannan ba abin mamaki ba ne, don kaga Banu Isra'il, jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam, ‘ya'yan Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, don kaga an ce suna cikin wuta kuma suna haɗuwa da la'anar Allah daban-daban. Ko a mutanen Makka daban-daban, waɗanda suke ƙabila ɗaya ne da Annabi, irin su Abu Lahab. Akwai Ƙuraishawa daban-daban waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya la'anta kuma ya jefa a cikin wuta. Hadisi na 520 a littafin Sahihul Bukhari, hadisi ne wanda ya zo da ambaton Ƙuraishawa guda bakwai waɗanda za su shiga wuta. Domin ku Annabi na sallah a gindin ɗakin Ka'aba. Ya ɗora goshin shi ga ƙasa yana mai sujuda. Sai mafi taɓewar waɗannan mutanen bakwai, waɗanda suka haɗa daba gindin ɗakin Ka'aba, suna firace-firace da kuma shaye-shaye. Ɗaya daga cikinsu mafi taɓewa sai ya ce, wa zai je ya ɗauko mahaifar wata raƙuma da muka gani a cikin jibji na unguwar Bani Fulan, ya ɗauko ya aza bisa ga kan Annabi? Sai ɗayansu ya zabura ya je ya ɗauko wannan mahaifar. Ka duba yadda mahaifa take da irin ƙazamtar da ke cikinta. Ya ɗauko, Annabi ya kai goshin shi yana sujuda, sai ya ɗaura gaban Annabi. Ruwa masu ƙazamta masu wari suna ta zuba ga jikin Annabi, la haula wala quwwata illa billah. Abdullahi bin Mas'ud yana tsaye a gurin, kuma shi ke ba da labari, ya ce babu wani abu wanda zai iya yi, domin ko sun fi shi ƙarfi, sun fi shi komai. Annabi ya daɗe cikin sujudar bai ɗaukako ba saboda baƙin cikin abin da mutane suka yi mishi. Yana a haka sai ga bada'atun nabawiyya, Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shugabar ‘yan matan aljanna ga baki ɗaya in ban da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tana zuwa ta ga abin da suka aikata.
Ta faɗa musu mummunar magana, sa'an nan ta cire wannan mahaifar daga jikin Annabi ta wurgar da ita. Annabi na ɗaukakowa, ya kalle su cikin fushi da ɓacin rai, sai ya kama lissafinsu ɗai bayan ɗai, Allahumma alaika bi fulan, Allahumma alaika bi fulan, sai da ya lissafe su su bakwai ga baki ɗaya yana roƙo, ya Allah ka halakar da su. Haka ko ya faru, domin a wurin yaƙin Badar sai ga su an kashe su su bakwai. An jefa su a cikin wata matacciyar rijiya wadda take a cikin filin Badar. Har Annabi ya zo ya yi kira gare su, idan za su iya karɓawa su karɓa, la haula wala quwwata illa billah. Kaga Qurayshawa ne amma ba su bi Allah ba. Ga kuma irin azabar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sako a kansu. Don haka kasancewar kaɗan babban gida ba garanti ba ne na kai ta saɓa ma Allah. Domin ko Yahudawan nan da kake gani ‘yan manyan gidaje ne. Annabi ya ce, Banu Isra'ila sun kasance annabawa ke shugabantarsu. Idan wannan annabin ya wuce, sai Allah ya maye musu da wani annabi. Don haka a kowane lokaci suna da wani annabi da ke tare da su. Amma ko ba su bi ba, sai ga su suna cikin mafi yawan mutanen da za a jefa wuta. La haula wala quwwata illa billah. Kuma sai ga su a guri daban-daban Allah na ba da labari a cikin Ƙur'ani cewa ya doka hushin shi a kansu. Don haka ‘yan uwa mu gane, zama babban gida ba garanti ba ne na kai ta saba ma Allah. Zai fi kyau a ce kai ɗan babban gida ne, gidan wani babban malami, ko wani salihi daga cikin bayan Allah. Sa'an nan ka zamo khalifa ga wannan salihin bawan. Makarantar da yake karantarwa yau kai ne ke karantarwa a ciki. Ayyukan alkhairin da yake yi yau kai ne ke waɗannan ayyukan na alkhairi, la haula wala quwwata illa billah. To waɗannan Banu Isra'il babu shakka mutane ne masu tarihi kuma masu asali mai girma, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa daban-daban a cikinsu, kuma abubuwan ban mamaki daban-daban suka faru a cikinsu. Abubuwan mamakin da ba su faru a cikin wasu al'ummomi ba a faɗin duniya ga baki ɗaya. Akwai ƙisoshi daban-daban ingantacci waɗanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya bayar game da Banu Isra'ila, waɗanda babu shakka idan muka ci gaba da karatu a wannan surar, za mu riƙa jin waɗannan ƙisoshin. Domin ko daga nan mun shiga ƙisoshi da bayanai akan Bani Isra'il, har zuwa mafi nisan guri a cikin wannan surar. Za a yi tafiya mai zurfi cikin wannan surar ana bayani akan waɗannan mutanen. Kuma ko a ƙarshen zamani akwai lamurra da dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin waɗannan mutanen na Banu Isra'il, waɗanda idan muka kawo bagiran kowane abu za mu tsaya a yi bayani akan wannan abin. Wasu abubuwa suna kusa ga hankali, wasu abubuwa kuma suna nesa ga hankali. To amma cikakken bayani, cikakken misali da adalcin bayani zai sa dukkanin wanda yake sauraro ya gane abin da ake nufi, musamman wanda ya zo da zuciya amintatta, ya zo ne da manufar ya karɓi gaskiya kurum, domin akwai wanda ke sauraron bayani domin ya yi musu, akwai ko wanda ke sauraro domin ya ji gaskiya ya yi aiki Da abin da ke cikinta. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka sanya mu cikin waɗanda ke lalaben gaskiya a kowane hali. To waɗannan Banu Isra'il sun ɗauki alƙawali daban-daban ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda idan muka tattara alƙawullan za mu ga cewa alƙawali ne 12, wanda idan suka cika waɗannan alƙawullan, shi ko Allah ya yi musu alƙawalin abu 12. To, a nan Allah Maɗaukakin Sarki yake tunatar da su, Aufu bi ahadi, ya ku bani Isra'il, ku cika ga alƙawalina. Alƙawullan nan 12, kana iya dunƙule su su koma abu ɗaya. Shi yasa sai aka ce bi ahadi, alƙawalina, sai ya zo mufradi. Domin ko alƙawullan kana iya game su su kasance abu ƙwara ɗaya. Wannan kuma shine gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kuka yi haka, ufi bi ahadikum, ni ko sai in cika ga alƙawalinku. Idan kuka gaskata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ni kuma zan cika muku alƙawalinku, wato zan ba ku ni'ima da jin daɗi a duniya da lahira, kuma zan ba ku ɗaukaka ta duniya da lahira. Wannan shi ne alƙawalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukan musu, idan aka game alƙawullan guda 12 da ya ɗauka. To sai dai akwai sharaɗi, in kun cika alƙawali na, ni ko zan cika muku naku alƙawali. Da ni da kai da shi da su duka, za mu iya tsayawa muna tunane wai wani alƙawali ne. Wallahi babu wani daga cikin Bani Isra'il wanda za ka karanta ma wannan gurin face ya san abin da kake nufi. Sun san alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah, babu ɗaya daga cikinsu face ya san wannan alƙawalin. Alƙawali ne wanda ke hukuntar da biyar Annabi sallallahu Alaihi wasallam, kuma sun san Annabi sallallahu Alaihi wasallam kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Sai dai hassada, wadda ita ta fitar da Iblis daga aljanna, wadda ita ce za ta jefa mafi yawa daga cikin mutane wuta, ita ce ta hana musu imani da Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Domin tuni sun san cewa za a aiko Annabi Muhammad. To sai dai dukkanin abin da suke tunani annabin zai zo ne a cikinsu. Domin ko yana a cikin littafin Old Testament na Bible, yana a cikin littafin New Testament, kai kacokar a wani ɓangare na Bible da ake kira Song of Solomon. Wata sura ce a cikin Bible, Song of Solomon, suna annabi ya fito Muhammad, sarahatan ga fili. Akwai littafin Bible wanda ke rubuce a cikin harshen da aka saukar da Bible, wanda ba a fassara shi zuwa Turanci ba, to za ka ga Muhammad ya fito. Wannan yaren shine yaren Hebrew. Kalmar Hebrew ta samu asali ne daga Ibru. Ibru kuma shine mutum mai yawan tafiye-tafiye, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda ya yi tafiya daga ƙasar Iraki zuwa ƙasar Sham. Ya sake ɗaukar tafiya daga ƙasar Sham ya shigo cikin Misira, inda ya haɗe a cikin Misira da wani kafirin sarki, wanda annabi ya kira Jabbarun minal Jababira, wani kangararre daga cikin kangararrun mutane, wanda ba zai ganka da mata mai kyau ba face ya ƙwace. To Annabi Ibrahim ya haɗu da wannan a ƙasar ta Egypt, wanda ya ba shi kyautar baiwa wadda ake kira Hajaru daga ƙarshe.
Wannan baiwar Hajaru ita ta haifi Annabi Ismail. Annabi Ismail a cikin tsatson shi aka haifi Annabi Muhammad. Ashe mu ma mutanen Afirka muna da namu zumunci da Annabi sallallahu Alaihi wasallam. To wannan yaren na Hebrew, yare ne wanda yana da kama da Larabci matuƙa. Wanda idan ka ɗauka kalmar Hebrew ka kawo ta Larabci, sai ka ga akwai kama mai matuƙar yawa. A cikin yaren Hebrew idan za a ce Muhammad, za ka ji sun ce Mamid. A cikin yaren Hebrew idan za a ce Allah, sai ka ji an ce Eloi. Eloi, Eloi, lima sabachthani? My Lord, my Lord, why have you forsaken me? Kaga yare ne waɗanda suna da alaƙa matuƙa. To a yaren na Hebrew akwai Bible waɗanda suke cikin Hebrew ɗinsu, a ɗauko shi a buɗa Song of Solomon cikin Old Testament. A gani babu suna Annabi Muhammad sarahatan. Bugu da ƙari, akwai sunan Annabi Muhammad wanda suke fassarawa da Praise One, Praised One a cikin Bible. Idan aka ce praised, me ake nufi? Sai ka fassara mini Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Menene alhamdu? Sai mu ce praise. To kenan hamdu, hamida, yahmidu ko? Hamdan, nan aka tsago Muhammadu. Sai zama shine the praise one ɗin Muhammad. Kuma shine Ahmad. To haka idan ka zagaye Bible ɗin ga baki ɗaya, kuma su Yahudawan sun sani, Kiristoci ne Nasara ba su san wannan ba. Shi yasa Allah ya suranta su, ya siffanta su da addaluna a cikin Suratul Fatiha. Bataci ne waɗanda suke bautar Allah ba a bisa ilimi ba. Su ko Yahudu al-maghdubu alaihim ne, waɗanda sun san gaskiya amma ba su aiki da ita. To sun san cewa akwai sunan Annabi Muhammad da siffofin shi a cikin Bible. Haka ma akwai Gospel of St. Barnabas, wanda akwai ambaton Annabi sallallahu Alaihi wasallam a ciki. Gospel of St. Barnabas, akwai ambaton Annabi sallallahu Alaihi wasallam ciki. Sa'an nan ga littattafai na addinai daban-daban, addinin Hindu, wanda ciki an ambaci Annabi Muhammad. Sai aka ce his name is Muhammadim, kamar ka ce Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin, sai ka yi na kira gare shi litta azimi, domin ka girmama shi. To haka ne wannan I am na girmamawa ne, amma asalin sunan Muhammad. Ga littattafai nan na addinai daban-daban waɗanda Yahudu sun tara su, sun san Annabi Muhammad kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Amma kuma ba shirye suke su bi ba saboda Annabi Muhammad bai kasance a cikinsu ba. Tunda Annabi Musa ya riga ya faɗa musu, "The stone which the builders rejected has become a cornerstone." Al'ummar da mutane suka rena, wadda ba a girmama ta, yau ta zama mafi amfani a cikin duniya. A wannan lokacin Larabawa ne ba a ganin girmansu, suna cikin jahiliya. Mutumin da za a haifar mishi ‘ya mace, mace ta haife shi, ya auri mace ta haifar mushi ‘ya mace, amma ya yi baƙin ciki, daga ƙarshe ya turbuɗe ta. To sai gashi sun kasance al'umma mafi amfani. Allah ya aiko hasken duniya kuma ƙamshin duniya, albarka da alkhairin duniya a cikin wannan al'ummar. Wato Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq. To wannan bai ma Yahudu daɗi ba, don haka ba za su cika alƙawali ba, ba za su yi imani da Annabi Muhammad ba, ba za su gaskata ba, kuma ba za su bari mai yin imani ya yi imani ba. Za su yi ta faɗa da karantarwar Annabi a kowane zamani. La haula wala quwwata illa billah. Ka duba hadisi mai tsawo na Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi, dattijon da ya fito daga cikin al'umma masu bautar wuta, ya bi wasu Kiristoci, suka je da shi cocin, suka karantar da shi addinin. A haka da faston nasu zai mutu, sai mishi ishara, ka je gari kaza, akwai wani mutumin kirki, malami ne mai kyau na addini. Salmanu ya je can, haka ya yi ta shiga ga hannun mutane har ya kawo zuwa ga wani fasto, wanda fasto ya ce, to yanzu kan fa mutuwa ta zo mini, zai maka wasici, akwai wani manzo na can wanda zai bayyano a irin wannan lokacin. Zai hijira ya dawo a wani gari wanda yake da itacen dabinai. Ya suranta mishi wannan garin, wanda daga ƙarshe Salmanu ya rashin sa'a, aka kama shi aka sayar da shi a matsayin bawa. To sai kuma cikin sayarwan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya za an sayar da shi ne ga wani balarabe a cikin garin Madina. Ya zauna tsawon lokaci yana yi ma wannan balaraben bauta, yana mishi noma tun safe har dare. Ana a haka fa, sai ya ji labarin ga wani manzo can ya yi hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina. To dama ya kasance yana dubin garin na Madina, lalle ya yi kama da garin da wannan malamin na coci ya siffanta mishi inda manzon Allah zai shigo. Yana ko isowa ya dubi manzon Allah, duka wasu sifofi da suke cikin Bible ya ga sun tabbatu ga annabi. Sai ya rungumi annabi. Dama akwai wani tambo wanda ke ga kafaɗar annabi, wanda ake kira khatimun nubuwa, khatamun nubuwa, wato zobe ne na annabci, ko mu ce stamp, wanda shi Allah ke buga ma annabawa a matsayin stamp na tabbatar da cewa su manzannin Allah ne. Yana rungumar jikin annabi ya lalaba ya ji wannan, ya kammala binciken shi har ya kawo ma annabi sadaka, annabi bai ci ba. Ya tabbatar da dukkanin siffofin da aka bashi na annabi sun tabbatu gare shi. Nan take ya fashe da kuka ya yi imani da Allah. Annabi ya tambaye shi, menene sunanka? Ya ce Salmanu. Ya ce Ibnu man, wane ne ubanka? Ya ce al-Islam. Tun a wannan lokacin ake kiran shi Salmanul Khairi Ibnul Islam al-Farisi, wanda kamar yadda Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani ke ba da labari a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, wannan Salmanu Allah ya yi mishi tsawon rai, matuƙaran da ya cika shekaru 350 ma a wannan ranar sai da aka wanke mishi wata mata. Bugu da ƙari, a cikin garin na Madina akwai Yahudawa, daga cikinsu akwai wani dattijo da ake kira Abdullahi ibn Salam, wanda shi ma ya yi karatun siffofin annabi. Wani lokaci da ya zo ya tabbatar da manzancin annabi, ya musulunta ga hannun annabi. Sai ce, ya Rasulallahi, al'ummar mu ta Yahudu al'umma ce masu matuƙar ƙarya, mutane ne waɗanda ba su da kirki. Ya ce, amma ka bari in gwada maka wani abu wanda zai sa ka gane. Ya ce, zan shige cikin wannan ɗakin sai a saukar da labule, sai ka aika a kira maka Al'ummar Yahudu idan sun zo sai ka tambaye su, wane ne Abdullahi ɗan Salam a cikinku? Ka ji me za su karɓa maka. Annabi yasa aka gayyato su, suka taru, annabi ya tambaye su, ko kun san wani wanda ake kira Abdullahi ɗan Salam? Suka ce, eh, lalle mun san Abdullahi ɗan Salam. Ya ce, to ƙaƙa Abdullahi ɗan Salam yake cikinku? Suka ce, ai babban mutum ne, ɗan mutanen kirki. Suka yi ta yabo ga Abdullahi bin Salam. Annabi ya ce, to idan Abdullahi ya musulunta me za ku ce? Sai fa suka fara faɗin Abdullahi ya musulunta, ai wannan abu ne wanda bai yiwa. Ai ya fi ƙarfin ya musulunta. Babban mutum irin Abdullahi bin Salam har za a duba a ce karɓi irin wannan addinin na musulunci. Yana nan fa yana jin su. Sai ya kasa ya daure. Nan take ɗaga labule ya fuskance su ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashe lamarin bai musu daɗi ba. Nan take suka ce, ku Abdullahi ɗan Salam ai shari ne, ɗan shari. Wanda ya gado rashin albarka, suka yi ta zagi. Sai ce, ya Rasulullahi, ka ji fa abin da na faɗa maka. Shi ne annabi ya ce, da za a samu malamin Bayahude guda ya musulunta, a samu malami ɗaya cikin Yahudawa ya musulunta, da duk duniya sun musulunta. Alƙawali ne Allah ya ma annabi, a je a samu malamin Yahudu guda ya musulunta, shi ko Allah ya yi alƙawalin har duniya ta ƙare kowa musulmi zai zama. Amma kuma aka rasa. Mutane ne waɗanda hasada ta yi yawa, babu abin da za ka faɗa musu su gaskata Annabi Muhammad. Yanzu kuma zamani ya zo wanda ake amfani da ilimin kimiyya, kuma suna cikin mutanen da Allah ya ba rabo mai yawa a cikin kimiyya. Suna bincike su gano gaskiyar musulunci, amma kullum sai daɗa ɓoyewa suke yi. Wanda a haka rayuwarsu za ta ƙare, alƙawalin azabar Allah ya cika a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana dukkanin kurakuranmu. Da yake ana gwadin lokaci, in Allah ya so ya yarda gobe za mu ci gaba da karatunmu a daidai inda muka tsaya. Akwai tambayoyi guda biyu waɗanda za mu karanta sa'an nan mu tashi. Mai tambaya na farko abin da yake faɗi. Tambaya ta ita ce, a tafsirin da ya gabata, an yi bayani game da mutumin da an yi bayani game da mutum da kuma kwanciyar kabari da azabar kabari. To amma akwai wasu addinai kamar addinin Hindu a ƙasar Indiya da makamantansu a ainihin ƙasar China da Japan, waɗanda idan mutum ya mutu sai su ƙona shi ƙurmus sai ya zama toka, sai a jefa cikin kogi ko kuma a ajiye. Abin tambaya nan shine, yaya hukuncin wannan game da azabar kabari, ko kuma sun tsira daga al'amarin kabari? Babu shakka ba su tsira da komai daga cikin al'amarin kabari ba. Yana a littafin Sahihul Bukhari, wani dattijo wanda bai taba aikata aikin alkhairi ba, bai taba aikata aikin alkhairi ba. Mutuwa ta gabato wannan dattijon, tsoro fa yake ji ya zai yi bayan mutuwa, ya zai haɗu da Allah. Sai ya hori al'ummar shi da cewa a zuba mishi mai a kunna wuta a ƙona shi. Idan an ƙona shi sa'an nan a dake jikin shi sai ya koma toka, sa'an nan a samu yini Wanda yake mai tsananin iska, sai a sheƙe shi a ciki. Da ya mutu ko aka aikata haka gare shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake tara wannan tokar tashi, ya tayar da shi a rayuwa ta barzahu, ya tambaye shi, don me kace a yi maka haka? Kana zato ba zan iya tayar da kai ba ne? Sai ce, ya Allah, na hori da aimin haka ne saboda ban taɓa aikata aiki alkhairi ba. Ina gudun idan ba a ƙona ni aka sheƙe tokata ba, ka tayar da ni kai mini azaba. Ya ce, ashe kana tsoron azabata? Tunda har kana jin tsoro na, to dukkanin kurakuran da kai na gafarta maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi horo da a jefa shi a cikin aljanna. Wannan kabarin da muke ginawa, rami ne kurun muke ginawa mu jefa jikin mutum a ciki. Amma haƙiƙanin abin da ake kira rayuwar kabari da makamantansu, al'amari ne na gaibi, wanda Allah kaɗai ya san yadda kaifiyar shi take. Kuma duk yanda ka mutu, in ma wata dabba ta cinye ka, to fa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yi maka wannan tambayar ta kabari. Idan ka ci tambayar ka samu rahama, idan baka ci ba kuma za ka samu azaba. Domin ko ai idan aka turbuɗe mutum a cikin kabari, makabarta ta cika ta daɗe, ai ana sake tona makabartan ko? To idan an tona makabartan shikenan an gama musu azaba kabari? Ai ko an tone ta ba a daina musu azaba ba, jikunansu kawai ne aka tattara ƙasusuwan da suka rage, aka sake kaiwa wani gurin aka turbuɗe, amma jikunan ruhinsu yana can inda Allah ke so, inda ake iya yi musu rahama ko kuma inda ake musu azaba idan sun saba ma Allah. Don haka babu wani mutum wanda yake guje ma azaba ta kabari sai fa da abin da annabi ya karantar ana iya guje ma azaba ta kabari. Domin ku akwai wasu abubuwa da annabi ya karantar, waɗanda babu shakka duk wanda ya faɗo a cikin waɗannan abubuwan ya tsira daga tambaya ko kuma wata azaba ta kabari. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Tambayar ta biyu fa. Ba matsala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.